Lokacin da ka zo ka muna wa'azi, sai kake ce kullun kuna wa'azi kuna taba mutane. To dama wa'azin dama Qur'ani da su yake yi? Lokacin da aka ce ya ayyuhan nasu, da wa ake yi? Allah ya taba ce ya ayyuhal ashjaru ne? Ah, dama dole a taba mutane. Ai duk wa'azin da ba a taba mutane, wallahi ba wa'azi ba ne. Saboda haka shi yasa da ga daga Bakara hannasi Allah sai ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ya ayyuhal ladina amanu, ya nisa annabi, dukkanin su mutane ne. To saboda haka shi yasa dole an zo wa'azi sai an taba ka. In aka yi wa'azi ba a taba ka ba, to ya kamata a binciki wa'azin. Shine. To saboda haka dole a manhajin wa'azi akwai taba mutane, dan kuwa Allah madaukakin sarki da mutanen yake yi dama. Ba da duwar watsu yake yi ba, yana yi ne da mutane. A tsoratar da su a inda ya kamata a tsoratar da su, a musu bushara a inda ya kamata a musu bushara, a tsawatar da su a inda ya kamata a tsawatar da su, a fargar da su a inda ya kamata a fargar da su. Wannan shine wa'azi. Wannan kenan. So saboda haka shine manhajin Alqur'ani mai girma na magana ne fi isbati wujudil khaliqi, tabbatar da samuwar Allah madaukakin sarki. Shi yasa lokacin da kake wa'azin ka babu tauhidi a ciki, to ka bincika kanka. Ka binciki kanka. Lokacin da ka zo kake wa'azi amma a wa'azin ka kai babu aqida a ciki, saboda kana gudun me zai je ya dawo, babu shakka ka binciki wa'azinka. Shine wa wahadaniyatihi, da ɗayantakan Allah subhanahu wataala. Malai ce huwal manhajul ladhi yatamashsha ma'a al-fitri al-mustaqima, shine manhaji wanda yake tafiya kan halittan dan adam tsayayye wanda Allah ya masa, wal uquli salima, da kuma lafiyayyar hankali. Wa zalika bi iqamati al-barahin as-sahiha. Wannan manhajin Alqur'ani manhaji ne da yake tafiya kan hujja ingantacce wanda babu komada ko lauje cikin nadi a cikin sa, allati taqtani'u bi al-uqul, wanda dukkanin wanda ya ji wannan to da shi ne, da wannan ne fa allati taqtani'u biha al-uqul, da shi ake rinjayar da hankali, da shi ake mene, ake wato ainihin saukar da hankali akan fahimtar ta koma kan doron nasi. Da manhajin Alqur'ani mai girma sai ka ji abin ya dace da hankalinka. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya ce shine Allahu Samad, wanda ake nufata da buƙata, sai kaga abin ya dace da hankali, amma lafiyayyen hankali. Yasa ba cewa shari'a sabanin hankali, shari'a daidai da lafiyayyen hankali shine Hausa mai kyau. Allah baya taba shirya abu ya kintsa shi ya saukar wa manzonsa ta fuskan wahayi ka zo ka ce abin ya saba wa hankali, sai dai idan hankalinka ne bai da lafiya. Amma shari'a daidai da hankali ne. Amma shari'a takan dace ne da mene? Da lafiyayyen hankali. Idan hankalinka lafiyayye ne, zaka ga shari'a ya dace da hankalinka. Amma lokacin da hankalinka ba lafiyayye ba ne, to ya ganin shari'a ya saba wa ni wa naka hankalin. Saboda haka abin da Allah madaukakin sarki ya sauka Alqur'ani mai girma yakan rinjayar da, yakan saukar da duk wani mai lafiyayyen hankali, yakan saukar da shi akan fahimtarsa, sai ya dawo kan dauro wanda yake na nasi, wanda yake sarihi tabbatacce guda ɗaya. Wa tusallimu biha al-khusum, kuma akan miƙa, ita take sa mai husuma ya miƙa wuya kai tsaye. Duk wanda yake da jayayya akan wani abu, to sai a sa shi ya miƙa wuya bisa wannan nasi din. Idan ya karanta, to babu wani magana kuma bayan wannan. Isa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Miƙa wuya ake yi akan abubuwan aqida da tauhidi. Idan ka fahimta, falillahi alhamdu, haka ake nema. In ka karanta ilimin ka bai kai ba, sai ka yi imani da shi ka bashi a yadda yake. Ina fata an fahimta, sai ka zauna lafiya. Allah madaukakin sarki ce yana da hannu, to bar masa yana da hannu. Kar ka tafi kana bincike a hannun Allah akwai yatsa, yatsun guda nawa ne, shin a ciki akwai dan zane kenan irin namu? Ina ruwanka? Allah na da hannu, na da hannu. Ran da Allah ya kai ka lahira ka ga ya hannun Allah yake, shikenan ka huta. Allah ya ce yana da yatsa a mene, a hadisi ingantacce, to bashi Allah na da yatsa, yatsansa yake, ba ruwanka. Allah na da hannu, duka hannunsa dama ne, bai da hagun da dama shi. Sai ka tsaya kana tunani, to yaya hagu da dama da a ce duka dama kuma? Ba ruwanka, na da dama, na da dama, shikenan tsaya a nan. Sai ka huta, ka samu kanka sauƙi kenan. Sai yasa Ahlus sunna ba sa wahala da kansu. A Ahlus sunna ba sa wahala da kansu. Su duk abin da suka karanta suka yi imani da shi, su bar shi a nan. In sun fahimta, fa lillahi alhamdu. Dama fahimtan a ci gaba da tunani akai riban kafa ne. Amma asali me aka daura mu akai? Imani da abu. Shikenan. Daga nan kar ka ƙara gaba. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace.